Tarkashi. Ina masoya kallon waƙoƙin Hamisu Breaker, shahararren jarumin nan wanda a yanzu ake yayinsa a matuƙar duniyar waƙe-waƙen Hausa na Kannywood. A halin yanzu masu saurare, albishirinku, wato dai wannan shahararriyar waƙan nan wadda mawaƙin nan 'yan siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya waƙe Fati Mai Zogale. A halin yanzu masu saurare, za ku ji yadda aka wato dai ƙara yi wa Fati Mai Zogale sabuwar waƙa. Masu saurare, sai gyara zama tsaf domin jin kalar wa'annan waƙoƙin da aka mata tun bayan da wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa. Masu saurare, amma fa kafin mu tsunduma zuwa wannan waƙe-waƙe, za mu so ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon ki na zuwan ka tashar mu na farko mai albarka. Za mu so ki mana subscribing, ku dai bayyana mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma rahotannin za su ɗora. Shahararren jarumin nan Dauda Kahutu Rarara, wanda kuwa fi saninsa da wato dai mawaƙin nan na 'yan siyasa a kan faɗin arewacin Najeriya, ba ma Najeriya ba, kamar da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, Chadi da kuma Cameroon. Tabbas fa babu mawaƙi kamar Dauda Kahutu Rarara yadda aka yi hasashe a halin yanzu, inda fa gurin waƙar siyasa ce. Shi kuma fa wannan shahararren shi ma mawaƙin nan mai suna Naziru Ahmad Sarkin Waƙa, shi ma fa inda fa waƙa ce ta sarauta, tabbas fa kowa sai ya jira ne. Amma fa halin yanzu wannan wato dai waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi tana fa ƙoƙarin zamowa tamkar an sa mata challenge, amma sai dai fa ba a sa mata challenge ɗin ba. Amma da alama fa nan gaba zai wahala idan fa ba a sa mata challenge ba, domin wannan waƙa ba kowa ne tunanin cewa za ta yi popular haka ba. Amma sai dai gashi a halin yanzu wannan waƙa mai suna Fati Mai Zogale har yanzu tana nan tana ta wato dai fa trending a midiyoyi. Masu saurare, fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin namu na wannan lokaci. Sai mu tara a cikin shirin namu na gaba domin fa da wannan shirin namu a halin yanzu zai ɗaga aya. Masu saurare, amma fa kamanta idan a baya ba kai subscribing ba, to fa yanzu za mu so kai subscribing da kuma danna mana alamar sanarwa da kuma comment da like da shi akan bidiyon namu, domin fa hakan ne kaɗai zai iya baka damar wasu kallon bidiyon namu a nan gaba da mu ɗora ta cikin mai albarka. Masu kallon sauraron mu, mu huta lafiya. Assalamu alaikum nasa, amin summa amin.